Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Malam Magaji.
Ina jin ka.
Kaga lokacin da ka shigo harkar mota.
Na'am.
Da natsuwa ka shigo, a natsa ka shigo, kuma da iliminka. Ba a jahilci ka shigo harkar nan ba. To amma abun mamaki malam Magaji, sai ga ka je ka dije kana bin su Musa. Fi sabilillah yanzu waɗannan mutane wanda zaka bi ne? Ku je kuna gada-gada akan titi, kuna ajiye mota kan titi, kuna ɗiban fasinja, fasinjan nan wani ba ku san daga ina yake ba. Mutum ya zo da kaya ba ku san menene a cikin kayan ba a wannan zamani. To ya kamata ku kiyaye. Mu Allah ya kiyaye abinda muke gudu, a je a yi hatsari akan titi. A zo ana cigiya wannan mutumin daga ina yake kuma ina za shi ba a sani ba. Ko kaya su ɓata a can, sannan a zo tasha a same mu ana tambaya cewa wane ya hau mota daga waje kaza zuwa waje kaza, sannan kaya sun ɓata, mu kuma mu kasa gane to wace mota ce. To wannan akwai hatsari a cikinsa. Dan Allah dan Allah idan kana sha'awan wannan harkar ka dawo tasha.
Dokar ƙasa ta ba kowa dama ya abin da ya ga ya dace da shi. Don haka mu abin da muka ga ya dace da mu kenan, don haka ba za ka canza mana wani ra'ayi ka ce wani zo da sai mun zo mun dawo tasha muna lodi ba. Gada gada yanzu muka fara, shi muka sa a gaban mu, ba gudu ba ja da baya. Don haka ka ƙyale mu mai abin da muka ga ya dace da mu, ba karefin da mu.
Dokar ƙasa bata ba kowa ya dama ya duk abin da ya gana ba. Dokar ƙasa ma ta a bi doka da oda. Shi yasa ma aka yi union. A bi doka da oda.
Me yasa ba za ka same mu gaba ɗaya kai mana maganan ba, sai ka ware ni ka ce wani waye, kaga ka fita harkar mu ka je kai harkar ka ta lodin ka a tasha da kuka saba ku yi, mu kuma wannan gada-gada shi muka ga ya dace da mu, shine daidai da ra'ayin mu.
Abin da nake so da kai, wallahi ka rabu da wancan mutanen, ka dawo ka bi turba na gaske. Wannan gadagan da kuke na kan titi wanda ba gwamnati ba san da ku ba, akwai matsala. Mu abin da muke gudu Allah ya kiyaye kada a kama ku, ku zo ku ci a zo ƙungiya.
Ina ruwan mu da ƙungiya? Ƙungiyar da ko da ci gaba ya zo shikenan sai dai ku akan ku abin yake tsayawa, baya tsayawa akan ƙananu. Ba ruwanmu da wani harkar ƙungiyar gada-gadan mu, mu haka kawai muka ga ya dace da mu, kuma yanzu muka fara, ba gudu ba ja da baya. Eh, saboda haka kai ma shawaran da zan baka, kamar yadda ka zo kake son ka bani shawara, kai ƙoƙari kai kuma ka koma ka ta tasha, ka koma ka ci gaba da harkar ku na lodi. Eh, ka rinka lodi kana ɗiba fasinjan ka a tasha, mu kuma a ƙyale mu mai ɗiba gada-gadan mu akan hanya, mu ci karamu babu babbaka. Yawwa.
Shikenan. Ba komai.
Su kuma wanda kake cewa in rabu da su in fita sabgar nasu, ni da su da bambanci, ai ko Ubangiji cewa ba yayi ba wanda yafi wani sai wanda yafi wani tsoron Allah a wajensa.
To ai ban ga alamar tsoron Allah ba, da tsoron Allah ai da kun bi ka'ida sai ku zo ta sha.
Ai
Amma za ku je kuna ɗaukan kare doki akan titi sannan ka ce kuna tsoron Allah. Ko tsoron Allah a nan? Ai tsoron Allah shine ka bi ka'ida, ka bi doka, ka bi oda. Duk abin da aka ce wannan ba kyau ka kiyaye, shi ne tsoron Allah ai.
To ba za mu bi dokar naku ba, ai tunda ba ta Allah bace ba za mu bi ba. Haka muka ga ya dace da mu mu lodin mu akan hanya, mu kuma mu gada-gadan mu, ku kuma ku ci gaba da lodin ku a tasha.
Shehu, na ji saƙonka. Kuma saƙonka ya zo ya tarar da ni, saƙonka ya saman, amma bai yi amfani ba.
Ce maka aka na zaje ka? Ni ba za ka nai ba. Saƙon da na bayar kuma na san zai zo maka, shi sa na faɗa. Ni ba cewa na yi wannan gadagadan da kuke akan titi ku daina, ku dawo tasha. Ƙarya na yi?
Bari in gaya ma Shehu, duk abin da kuke yi, idonmu yana kallo kuma kunnenmu yana ji. Wallahi haka za ku haƙura da munafurcinku. Ba gara munafurci ba ma da abin da ka aikata. Kuma barin gaya maka Shehu, ba wanda ya isa ya hana mu mi gada-gada a cikin garin nan.
Kaga lawan, ba zai fayu ba. Haka kawai ku je ku tsaya akan titi, ku dinga tare mutane ku ɗauka a matsayin fasinja. Allah ya kiyaye, a yi accident, a zo a kawo mutum ba a san daga ina yake ba, kayan mutum ya ɓata ba a san a ina za a neme shi ba, to ba za mu yarda da tsarin ba. Saboda haka duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada a bisa ka'ida, to wallahi ya zo tasha.
Saboda mu 'yan tasha ne, a tasha muka taso, a tasha muka girma, a tasha muka yi wayo, mu nan tasha ne. Don haka ba wanda ya isa ya nuna mana tasha ko ya nuna mana cewa ya mana gargar.
Ha to wannan ruwanku kuma wallahi idan aka kawo mutum kar ya zo mana ƙungiya, don ba za mu je ba, ba mu san mutum ba. Duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada akan ka'ida to ya shigo tasha.
Taron da kuka zo kuka yi na ƙarya na munafurci, nawa kuka karɓi kuɗaɗen mu kuka yi mana ID card, har yanzu shiru hayam, ba wani labari. Kullum sai san shugabanci, kuma shugabancin na ƙarya ne. Duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe shi to ba adali ba ne. Mutane ne suke duba cancanta su zaɓi mutum. Ha? Yauwa, saboda haka kar ka ƙara shiga hurɗata. Billahi lazi. In kuma kai ka isa kai mara kunya ne ka ƙara shiga harkata ka gani, wallahi sai dai mu haɗu a badala.
Dama ai ban shiga ba, shawara na bayar.
Allah sai dai baban mutum, Allah ta sake haihuwar wani. Allah mutum nawa na kai ƙarar.
A'a, saboda Allah fa.
To ana sai ka dana harka gada-gada ka koma ka ɗauki makami ka tare hanya. Billahi lazi la ilaha illa ba za mu yadda ba. Kowaye mutum har a rediyo faɗa ake yi, kowa ya ji. Fasinja ku daina ɗauka sakan titi, duk wanda zai tafiya ya shigo tasha. Saboda a tasha za a ɗauki sunanka, za a ɗauki namban wayan ɗan uwanka, ko da Allah ya sa an yi accident ko kaya sun ɓata, za ka zo tasha ka tambaya. Amma ba za mu yadda ba kawai ku ɓata mana suna. Ku je kuna gada-gada kan titi, kaya ya ɓata, ko kuma a je accident a rasa a ina mutum ya fito na zai je. Wallahi ba za mu yadda ba, duk mutum da yake so harka gada-gada ya zo tasha.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.